Yahaya Masussuka yana da tambaya.
Na'am.
Dangane da waɗanda suke zuwa suna musuluntar da Kiristoci, tambaya ce, amma don Allah kar ai kuka. Tambaya ce kaɗai, amsa kawai za a bada.
Gaskiya ne.
Waɗanda suke tafiya suna musuluntar da Kiristoci, suna ba su kalmar shahada. To tunda ana zuwa ana ba su kalmar shahada ne, mu ɗin nan ma wurin ku kafirai ne, haka yan ɗariƙa ma wurin ku kafirai ne. To kuna zuwa kuna ba da musulunci na ƙarya, suna kuna ba da kalmar shahada. To yanzu mu ma muna so ku musuluntar da mu. In za a musuluntar da mu, mu kuma wace kalma ce za a ba mu?
Gaskiya ne.
Shine tambayar da ke akwai.
Ƙwarai ko.
Mu duka dai, da mu masu bin Qur'ani da yan Shi'a da yan ɗariƙa, a wurin ku duka kafirai ne, amma bari mu tuna maku ma in kun mance inda kuka kafirta mu.
Haka yake.
Voice ne guda biyar, masu social media kak ku raba su. Kowane voice guda ɗaya ku bar shi inda yake, ku jera su ƙwara biyar, nan ne ma'anar za ta fita. Farko, kak ku ce ai yan bana bakwai ne, samari ne ke kafirta mutane, banda tsoffi. Daga kan babanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi zan ɗauko maganar, dan shi ya ce gara Kirista ma da ɗan ɗariƙa, haka ya ce. Ga voice na farko, ku saurara ku ji. Shine nake so in ji mu kuma wace kalma za a bamu, dan bai kamata ku je ku yi ta musulunta da Kiristoci muku ƙyale mu ba, bayan kuma gaba ɗayan mu kafirai ne a wurin ku. Laihimi muka yi mu ba za ku zo ku musulunta da mu ba? Saboda haka ku gaya mana kuma wace kalma ce za ku bamu. Su dai kalmar shahada ake ba su, to mu kuma tun da dama muna yin ta, wace kalma ce za a bamu?
Gare ku yan ɗariƙa kullum.
Eh, yan ɗariƙa kullum sai sun yi ta. Bari mu fara ji dai tukun daga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Voice biyar ne, kakku raba su, yan social media. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji, ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayen gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Kashi na 79 cikin warwarar shubuha da martani da raddi da muke zuwa ga Yahaya Dan Masussuka, wanda a wannan karo mun sako bidiyonsa, sauti ne da yake mika sako zuwa ga 'yan uwa masu da'awa wanda suke ƙoƙari babu dare babu rana, suka sadaukar da rayuwarsu da jin daɗin iyalinsu, suka zaɓi su shiga cikin daji don su kira mutane su karɓi addinin gaskiya. Haka suke yi, suka shiga bai ƙauyuka da kuma birane don tallata addinin Musulunci. Sai muka je Yahaya Masussuka yana aika musu da wani saƙo, waɗannan bayan Allah 'yan albarka. Ya Ubangiji, ka ƙara musu tsaro, ka ƙara musu albarka da daraja. Ya Ubangiji, ka tabbatar da ikhlasi a cikin zukatansu. Ya Allah, kada ka rushe ayyukansu. Saƙon da Yahaya Masussuka yake tura musu shine wai idan su da kuma Tijjaniya da kuma Shi'a idan za su musulunta, to wace kalma za a ba su? Yace su Kiristoci idan za su shiga Musulunci ana ba su kalmar shahada. Sai ya ce da su, ya kira kansu da cewa mabiya Qur'ani zalla, da kuma waɗanda suke 'yan Tijjaniya da kuma waɗanda suke 'yan Shi'a. Yace idan za su shiga addinin Musulunci, wace kalma ce za a ba su? Ya miƙa wannan tambaya ne zuwa ga waɗannan bayan Allah masu albarka. Muna roƙon Ubangiji ka ba su tabati, amma dai mu za mu ba shi amsa insha Allah gwargwadon abin da ya faɗa. Da farko za ku ji inda Yahaya Dan Masussuka yake ba da wani saƙo zuwa ga masu rawaito maganar sa su yaɗa wa duniya. Yake ba su saƙon cewa kada su raba saututtuka. Saututtuka ne guda biyar na malaman sunna. Yace zai kawo inda suke kafirta ɓangare na Tijjaniya da ɓangare na Shi'a da kuma su mabiya Qur'ani zalla. To amma a lokacin yake ba su wani saƙo cewa kada su raba sautin.
Amu voice ne guda biyar, masu social media kak ku raba su. Kowane voice guda ɗaya ku bar shi inda yake, ku jera su ƙwara biyar, nan ne ma'anar za ta fita.
A nan ina son abin da mutane su fahimta shine Yahaya Masussuka yana da iko ya ba da wani saƙo da yake son a taskance, a kiyaye kuma a yaɗa wa duniya, wanda wannan saƙo ba aya ce ta Alƙur'ani mai girma ba, kawai magana ce tashi ta ƙashin kansa. Da haka yake ƙoƙarin ya ba wa waɗanda suke masu rawaito maganarsa don su yaɗa duniya ta ji. Har ma yake ba su wato wani satin ansa yadda za su taskance wannan magana tashi kuma su yaɗa ta a duniya. Abin tambaya anan shine, shin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bayi da tashi kalmar da zai aika wa duniya a kiyaye? Ba shi da wani saƙo da zai aika wa duniya wanda ya kamata a kiyaye? Kai yanzu bayan Alkur'ani ne, kamar yadda ka faɗa cewa wai kayi tafsirin Alkur'ani, bayan ka gama tafsirin Alkur'ani ne kamar yadda kake faɗa kake mika wannan sako. Kaga baya ga Alkur'ani sannan kuma akwai saƙonka da kake son a mika zuwa ga duniya. To shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ga Alkur'ani bai da wani sako wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da iko ya faɗa a matsayinsa na ɗan adam wanda Allah ya bashi harshe na magana? Ko dai harshensa kaɗai Qur'ani yake karantawa tsawon rayuwarsa, bai taɓa wata magana ba wanda wacce wannan maganar take da kima wanda ya kamata a taskance ta, a rubuta ta da tawada da zinari? Shi Annabi ba shi da wannan gata a wajen 'yan tatsi ne, amma sun yarda sun gamsu cewa malaminsu yana da sako da ya kamata a taskance kuma a aika zuwa ga duniya.
Har ma yana da bayani da yake son ya musu yadda za su taskance bayanin nashi ya zamanto ya dace da yadda yake so. To wannan dai shine gabar da wato gaba na farko cikin wannan amsa da muka yi niyyar za mu mika zuwa ga Yahaya Ɗan Masussuka. Za mu ɗauko maganar Shi'a, za mu saka sautin muryar wani bawan Allah wanda zai ba mu amsa da Yahaya Ɗan Masussuka yake buƙata na cewa idan 'yan Shi'a za su musulunta, to wata kalma za a ba su. Ku saurari wannan sauti ku ji.
Da aka ce ka je ka diba Alhidayatul Kubra da tafsiru Ibnu Ibrahim al-Qummi. Sannan shi kuma wancan da na faɗa yana cikin wato Uyunul Akhbarir Rida alaihi salam a cikin juz'i na biyu na Ashak Suduk, ya ce anil Imamin Rida, ya ce in bakaita alal Husaini hatta tasira dumu'uka ala khaddaika ghafara Allahu laka kulla zambin azanabtahu saghiran kana aw kabiran qalilan kana aw kathiran. Cewa in dai kai kuka saboda Husaini, ya zama saboda tuno Husaini kawai sai hawaye ya fito a idon kai har ya zo kumatunka, to duk zunubin da ka taɓa yi, da babban zunubi da ƙarami, komi ka taɓa yi a duniya, to wannan abun an riga an yafe ma shi, kawai kai dan aljanna ne. Kaga da zaka zo kuma wurin Ahlus Sunna ka gaya masa wannan magana, ba zai taɓa yarda da kai ba.
Kibla FM.
Sannan kuma bari ka ji, Malam Fa'aru, su a ƙa'ida Ahlus Sunna, shi duk inda dan a ƙa'idar Shi'a, duk inda dan Shi'a yake, da zunubin da ya taɓa yi baya da wanda zai yi nan gaba, an yafe masa wannan zunubin kwata-kwata, da wanda ya taɓa yi da wanda kuma zai yi nan gaba. In dai ɗan Shi'a ne, to hadisansu sun tabbatar haka ne. Ina fata ka gane magana.
Na'am. Wow.
Wannan yana cikin Alhidayatul Kubra, shafi na 428, da tafsiru Ali ibn Ibrahim Ummi, shi kuma cikin juz'i na biyu, shafi 3,000 da shafi 314, da kuma tafsiru Majma'il Bayan, shi kuma a cikin juz'i na 9, shafi na 185, ya ce wannan aya da ta ce inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, cewa annabi Allah ya ce ya yafe masa zunubinsa wanda ya da wanda zai yi nan gaba. Sai suka ce a'a, ba annabi ake nufi ba, ana nufin dan Shi'a. In dai kai dan Shi'a ne, to wannan zunubin naka an yafe ma shi na gaba da na baya. Saboda haka da ka gaya ma Ahlus Sunna kuma zai karyata maka wannan hadisin, zai ce bai yadda ba.
Yasa wai wannan exclusive ne, wai Shiyawa suna da wani backdoor ne, wannan wani treatment ne da ake baka, amma wai shi ka zama ba shiye, in ba ka zama Shiya ba, ka aza wannan zunubin ka nan har ka kai can a maka tambaya, amma wani ka zama Shiya, according to Shiya wannan wai baka da load. Ya bin ka doki in za ka can za ka je ne ba load kenan, kana sauka kakkade ne, ba wani kayan da za ka zo da shi na fitina, an duka an sauke maka wai Shiya. Na'am.
Ina gaya ma Malam Fa
Muna jin.
Malam
Na'am.
Kamfani ne, ka san idan in MTN za su ba da bonus, to za su ba da ne a kamfanin su na M, ba za su ba da a Zen ba. Ina ma maganar network wanda muke da shi Najeriya. Saboda haka a nan shi ma kamfani ne, bonus ne suka ba junansu, suka ce dan Shi'a dan ka ji daɗi ka zo ka shiga Shi'a ka aikata abin da kake so, ba za a rubuta ma zunubi ba. Saboda haka wannan abun ba addinin Allah ba ne.
A cikin wannan sauti za ku ji inda Yahaya Ɗan Masussuka a ƙarshen sautin yake cewa wannan ba addinin Allah ba ne. Yanzu mu ma tambayar da za mu maka a nan shine, waɗannan bayan Allah da ka kawo bayaninsu a cikin littattafansu, daga ƙarshe kai musu hukunci da cewa ba addinin Allah ba ne, idan za su shiga addinin Allah wace kalma ya kamata a ba su? Wannan kalmar da za a ba su wanda muke jira mu ji daga bakinka, to ita ce kalmar da ya kamata a ba su idan za su musulunta. Ashe kafirta wasu mutane ba magana ce ta Ahlus Sunna ba, magana ce ta kowane ɓangare, suna kafirta kowane ɓangare gwargwadon yadda ka fahimce su, gwargwadon yadda kai musu hukunci. Kamar yadda a wannan sauti da muka saka muku, Yahaya Ɗan Masussuka ya kawo bayanai wanda ya tabbata daga cikin littattafan 'yan Shi'a, daga ƙarshe kuma ya yi hukunci bisa wannan bayanai, yake cewa wannan ba addinin Allah ba ne. To kaga kai ma ka kafirta su kenan, wato suna wani addini daban wanda yake ba addinin Allah ba. To tunda kai ma a nan ka kafirta su, yanzu yaushe suka zamanto musulmai a wajenka da har kake ƙoƙarin a san wace kalma za a ba su? Wace kalma aka ba su suka zamanto musulmai yau a wajenka? Sannan idan za su musulunta, shin yaya, wace kalma za su furta? Shin sun musulunta ne? Wanda a yanzu a cikin bayananka kamar abin da kake nuna cewa 'yan Shi'a musulmai ne, amma mu da muke kafirta su. Ashe kaga ba Ahlus Sunna ne kadai suke kafirta wasu bangarori ba. A nan ma ga muryar ka mun saka, ka kawo bayanai wanda suke daga cikin littattafan 'yan Shi'a, daga ƙarshe kai wa waɗannan bayanai hukunci cewa ba addinin Allah ba ne. Da haka yanzu idan za su shiga addinin Allah, wace kalma za a ba su? In kuma tuni sun shiga addinin Allah bayan da ka musu bayanin cewa ko ka musu hukuncin cewa kafirai ne, da wace kalma suka furta suka zama to musulmai a wajenka?
Za mu tafi wato ɓangare na gaba, shine ɓangaren 'yan Tijjaniya, wato su ne 'yan ɗariƙa kenan. A wannan karo shi ma za mu saka maka sautin wanda yake jagora daga cikin jagororinku, kusan ma in ce shine jagoranku na Afirka gaba ɗaya. Ba za mu ji menene hukuncin 'yan ɗariƙa a wajensa, kamar yadda yake da'awa cewa shi mabiyin Qur'ani ne zalla. Don haka abin da zai faɗa kaga ya dogara ne da nassin Alƙur'ani, amma bari mu saurare shi mu ji.
Ɗan ɗariƙa kafiri, ɗan ɗariƙa kafiri ne, ɗan ɗariƙa kafiri ne, kafiri ne. Annabi ya je sama sun yi magana da Allah, ta ina ka gan shi? Ta ina ka gan shi? Kafiri kawai.
A nan ma kun ji yadda jagoransu yake cewa ɗan ɗariƙa kafiri ne, ɗan ɗariƙa kafiri ne. Bai faɗa sau ɗaya ko sau biyu ba, sai da ya maimaita. To a nan yaushe 'yan ɗariƙu suka zamanto musulmai a wajen ku? Idan 'yan ɗariƙu sun zamanto musulmai a wajen ku, wace kalma kuka ba su? Idan kuma a ba su musulunta ba, to yanzu muna so mu ji kai ma yanzu idan za su musulunta, wace kalma za ku ba su? Ga dai murya daga cikin muryar jagororinku ya tabbatar da cewa 'yan ɗariƙu kafirai ne. Sai mu tafi magana akan Kiristoci. Kiristoci kan wanda za mu shiga cikin Qur'ani mu baka labari cewa lallai Kiristoci kafirai ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih Isa ibn Maryama. Dukkan waɗannan ayoyi guda biyu Allah ya tabbatar mana cewa Kiristoci kafirai ne. Da haka gashi mun baka amsa daga Alƙur'ani mai girma dangane da waɗannan ɗawa'if, dangane da waɗannan ƙungiyoyi ko dangane da waɗannan jama'u wanda ka lissafa su kace idan za su musulunta wace kalma ce za a ba su, wanda tuni a tafiyar ku kuma fa kun kafirta su. Amma idan sun zamanto musulmai, to kuma kun ga ya kamata mu tambaye ku wace kalma kuka ba su suka zamanto musulmai. In ko har yanzu ba su zamanto musulmai ba, to idan za su musulunta wace kalma za ku ba su? Ko kuma dalilin da ya sa muka ce muku kafirai, saboda faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya ce innal ladina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din. Ubangiji ya ce lalle waɗannan da suke kafircewa Allah da manzanninsa, kuma suke so su raba tsakanin Allah da manzanninsa, su ce mun yi imani da sashe mun kafircewa sashe. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila, suna son su riki wannan a matsayin shine tafarkin su, su yarda da abin da Allah ya ce, su ki yarda da abin da manzon Allah ya faɗa. Su waɗannan mutane menene hukuncin su a Qur'anance? Qur'ani ya ba mu labari ya ce ulaika humul kafiruna haqqan, waɗannan su ne kafirai na gaskiya inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Ashe kaga da Ubangiji ya ce wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi, suna son su raba tsakanin Allah da manzanninsa, suna cewa nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, mun yi imani da wani sashe shine abin da Allah din ya faɗa, sannan kuma mun kafirce wa wani sashe shine abin da manzon Allah ya faɗa. Abin da Allah ya wajabta wa kowane musulmi shine ya yi imani da abin da Allah ya faɗa, ya yi imani da abin da manzon Allah ya faɗa. Amma ko kuma kuka ce za ku yi imani ne kaɗai da abin da Allah ya faɗa, ba ruwanku da abin da manzon Allah ya faɗa. Haka shine yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi, suna cewa nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din. Sai Alqur'ani ya ce ulaika humul kafiruna haqqan, waɗannan su ne kafirai na gaske inji Alqur'ani mai girma. Da haka gashi yanzu mun baka dalilin da yasa muke cewa wasu kafirai ne. Don haka yanzu kuma gashi mun baka inda mai gidanku ya kama sunan wasu mutane ce yan ɗariƙa, ya ce kafirai ne, ba ma sau ɗaya ba, sai da ya maimaita sau biyu don ya tabbatar da abin da ya faɗa cewa babu wasa a ciki. Da haka idan kallon wasu mutane a ce da su kafirai kuskure ne, to lallai wanda zaka fara tuhuma shine Alqur'ani mai girma, domin Alqur'ani shine kafirta Kiristoci saboda abubuwan da suke da shi na mummunar aƙida game da Allah da kuma manzannin Allah. Haka nan Alqur'ani shine kafirta ku saboda abin da kuke kunshe da shi na aƙida, na yarda da abin da Allah ya faɗa da kuma kafircewa abin da manzon Allah ya faɗa. Don haka shi sa Alqur'ani ya ce ulaika humul kafiruna haqqan, masu wannan aƙida su ne kafirai na gaskiya inji Alqur'ani mai girma. Idan har yanzu a wajenka kallon wasu mutane a ce da su kafirai ne kuskure ne, to kaga ya kamata ka fara yaƙi daga cikin gida. Ga mai gidanku inda ya ce ‘yan ɗariƙa kafirai ne, ‘yan ɗariƙa kafirai ne. Ashe kaga ya kamata ka fara daga cikin gida kafin kuma ka zo daga waje, domin Alkur'ani ya koya mana wannan salo na da'awa. Allah ce qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza, ku yaƙi waɗannan da suke kusa da ku na daga kafirai. Ashe idan zaka yaƙi wani abin da kake ganin cewa kuskure ne, to ka faro daga cikin gida. Don haka aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa anzir ashiratakal aqrabina, ka gargaɗi danginka wanda suka fi kusa da kai. Wannan ke nuna mana cewa dukkanin abin da kake tunanin ba daidai bane, to kaga sai ka fara daga gida. Kuma gashi yanzu mun kawo maka inda mai gidanku na Afirka gaba ɗaya ya ce ‘yan ɗariƙa kafirai ne, ba so ɗaya ba so biyu ba, ya faɗa ya maimaita. Sannan kuma menene hikimar ka zo bayani ka haɗa waɗannan mutane da kuke cewa ko musulmai ne, sannan kuma ka haɗa bayanin da Kiristoci? Shin a wajenka Kiristoci ba kafirai ba ne? Ƙwarai kuwa, na san za ka faɗi wannan cewa a wajenka Kiristoci ba kafirai ba ne, saboda kana musu kallon da ku da su duk babu bambanci. Da haka shi yasa a cikin jerin mutanen da ka kawo su ka haɗa da Kiristoci.
Kamar yadda kake yi a wurare da dama, wanda su 'yan ɗariƙo da suna da hankali da 'yan Shi'a za su gane cewa kai ba fa a wajenka su ma fa ba musulmai ba ne, domin addinin ku ɗaya ne da Kiristoci. Shi yasa a cikin bayananka kake kawo Kiristoci ka raba da su lokacin da kake kawo bayanin ko kake magana akan abin da ya shafi 'yan Tijjaniya ko 'yan Shi'a. Wannan ba wani abu ba ne face makirci da salo irin na Yahaya Dan Masussuka dan ya dakushe da'awar su Yahaya, wato ya dakushe da'awar su Adamu Ashaka da su kuma Baban Chinedu da sauran waɗanda suke mara musu baya. Domin idan an je musulunta, to kaga sai a ce to za su shigar da mutane addinin Lakurawa. Don haka shi yasa ya kawo wannan kalma a cikin bidiyo na gaba, kamar yadda za mu saka muku kuji.
In an zo tallata masu musulunci, su riƙa tambaya: shin wannan musuluncin da aka kawo mana na Lakurawa ne ko musulunci ne na Allah da Annabi na zaman lafiya irin na Annabi Muhammad?
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Ya kamata dan ka a shaƙa ma mutum guba.
Kwarai ko.
Ya kamata sai ya tambaya ji, shin musuluncin nan da kuka kawo mana, kun zo ku ba mu kalmar shahada, to wani kalan musulunci ne? A buɗa shi mu ji, na Lakurawa ne ko musulunci ne na zaman lafiya irin na Annabi Muhammad?
Wannan kawai ba wani salo ne ba wanda yake ɓoyayye daga dukkanin wanda yake ya san addinin Musulunci. Ire-iren su Yahaya Dan Masussuka sun shuɗe a tarihi kamar ba a yi su ba, alhali sun yi amfani da kowace irin dama da Allah ya ba su don su ga cewa sun dakushe ci gaban addinin Musulunci a sassanin duniya, amma kuma Allah ya gajiyar da su. A kwana a tashi Allah shine zai nasara, addininsa ne zai yi nasara. Kuma ita ƙarya ko da ta tashi, ko mun tashinta, wata rana Allah zai durƙusar da ita ya zamanto kamar ba a yi ta ba. Wannan shine saƙon da muke so mu aika wa Yahaya Dan Masussuka a taƙaice bisa wannan bidiyo nashi da ya aika domin a isar masa da sako zuwa ga masu da'awa domin kiran mutane zuwa ga addinin Musulunci. Allah ka dace da mu. Da haka mu dai kalmar da za mu ba wa dukkan wanda zai furta kalmar, dukkan wanda yake son musulunci, to za mu ba shi kalma ce ta shahada, kamar yadda za mu ba Kiristoci, kamar yadda za mu ba wa dukkanin wani wanda muke ɗaukar sa ba musulmi ba a wajen mu, idan zai musulunta kalmar shahada muke ba shi. Wanda kai kuma tuni ka ce kalmar shahada wato wasan kwaikwayo ne, ka ce kalmar shahada da ake ba mutane, ka ce duk wannan ƙarya ne, ka ce dukkanin wannan ka ce shiri ne, kamar yadda za mu saka muryar ka don al'umma in sun manta mu tuna musu.
Da haka duk wannan abin da za ga a cikin masallatai ana cewa to ga wani nan zai anshi musulunci, ku bashi wuri ya shigo. In ya shigo a zanna a ce mai ashhadu ashhadu, shiri ne. Eh, Fir'auna ma yayi ta kuma daidai yayi abin shi.
To kun ji annan da yana cewa kalmar shahada da ake ba mutane, ya ce duk wannan shiri ne. To kaga ku ne ya kamata yanzu mu tambaye ku, yaya idan mutum zai musulunta, wace kalma za ku bashi? Za ka yanzu dai dan akuya ya je barbara ya dawo da ciki. Wannan bayani ne kashi na 78 ko 79 cikin warwaran shubuha da muke zuwa ga haɗan masussuka. Allah Ubangiji ya dacar da mu, Allah ya tabbatar da mu akan daidai. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.